Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na biyu. Tofin alatsi ne da ake bin su da shi bai tsaya a cikin gida ba, sai da suka biyo su waje, har ana tara musu mutane don karanta. Abin bai ƙara ɓata ma Zainaba rai ba sai da ta ji an fara jifan su. Wannan wani irin bala'i ne? Da ‘yar suka samu suka kuɓuta, shi ma don wani dattijo bawan Allah, Alhaji Razaki, da suke bala'in jin kunya a garin. Kasancewarsa babba kuma mai faɗa a ji. Tafiya suke yi a ƙafa don fita babban titi, saboda duk wanda suka tsara cikin 'yan acaɓa cikin garin sun san babu mai ɗaukar su. Dan maganar kamar wuta haka ta ci garin. Kafin ka ce me, mutane da yawa har sun tsinci labari. Tsaye Dina ta dan dauriyarta ta kai ƙarshe ta ce, "Mami, na gaji wallahi sosai, kuma na san ke ma kin gaji, ga jakar kayanmu da kike ɗauke da ita. Mu huta mana. Gashi ina jin yunwa har yanzu kuma ba mu zo cikin gari ɗin ba." Gefen wata bishiya ta hango ta kama hannunta ta ce, "Maza zo mu je can mu zauna, tunda kin gaji Dina na, sai ki huta kaɗan tunda kin ce kin gaji, ni kuma kin ga da kaya a hannuna ba zan iya ɗaukan ki ba." Hutu kalilan suka yi ƙarƙashin bishiya suka tashi suka ci gaba. Ba su suka isa cikin gari ba sai dab da ana kiran Magrib. Kai tsaye suka nufi gidan wata ƙawarta da suka yi yarinta tare, wadda dama ta sha bata ta yin ta kawo Dina gidanta amma ta ƙiya. Bata rasa gane gidan ba wanda yake cike da maza bakin ƙofar gidan suna ta hira. Gefe kuma ga nan mai awara wadda suna yi suna siya suna ci. Da gefen gurin suka raba suka shiga gidan bakinta ɗauke da sallama. Kallo ɗaya zaka ma matar gidan da ke zaune kan tabarma tana cin abinci, ka san kilalliya ce. Tsama hannunta ta daga cikin shinkafar da take ci cike da mamaki ta ce, "Wa nake gani kamar Zainaba yau a gida na ni Haule? Bismillah ku shigo mana." Dan fara da fara'a Zainaba ta ce, "Ita ce dai Zainaba da kika sani Haule." Ƙarasowa ciki suka yi, Haule na buɗe musu tabarma da take kai tana mai faɗin, "Ku zauna don Allah Zainaba. Su Dina ‘'yan mata, zo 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 nan mamanki ta ji ɗuminki." Babu musu Dina ta faɗa jikinta duk da bata wani waye ta ba. Bayan mintuna kalilan Haule ta cika musu gabansu da abinci da lemo. Sai da suka ci suka ƙoshi suka yi sallah suka huta. Sannan Haule da Zainaba suka zauna, ita kuma Dina ta koma ta kwanta don a gajiye take sosai. Zaman hira suka fara inda Zainaba take labarta mata abin da ya koro su daga garin. Gyara zama Haule ta ce, "Dama ni na daɗe da sanin Kabiru ɗan akuya ne. Amma kasancewar mijinki ya sa ni shiru ban ce komai ba. Tunda duk ɓacin mijinka ba za ka so wani ya faɗa ba. Amma na ji daɗi sosai da kika kawo ni a ranki kuma kika zo gudina. Insha Allahu komai zai ƙare, ki yi zaman ki a nan har iya irin lokacin da kike so, ba zan taɓa damuwa ba." Murmushi Zainaba ce tana mai jin daɗi da Allah ya azurta ta da ƙawa irin Haule. Bakinta buɗe take murmushi. Dariya ta ganin yadda Haule ke ta wake mata baki, gashi tana hango irin ƙaunar da take nuna mata a cikin idanunta. Ba za ta iya zama da ita ba, duk da har ga Allah tana so ta yi gaba ne. Tana ƙaunar Haule, sannan Haulen ma ta san tana ƙaunarta ba kaɗan ba. Cikin son kada ta ɓata mata yasa ta ce, "Ni dai ina son na bar garin nan baki ɗaya saboda Dina, mu fara wata rayuwa a wani gurin. Ina son na ba ma Dina rayuwa mai kyau mai inganci. Bana ce a ce yau Dina ta fuskanci wani baƙin fenti na rayuwa a lokacin da take kawo girma. Shi yasa insha Allahu gari na wayewa nake son mu tafi wani gurin. Duk da har yanzu ban gama yanke shawarar garin da za mu ba." Shiru Haula ta ce, "Karki damu ƙawata. A cikin gari biyun nan ki zaɓa, ni kuma zan kai ki inda zaki zauna, Abuja ko Lagos, wanne kike son zuwa daga nan?" Shiru Zainab ta tana nazari kafin ta ce, "Ina ganin kamar Abuja zai fi, tunda kin ga arewaci ne nan Najeriya, amma kuma na ji an ce rayuwar garin da tsada kuma masu kuɗin duk nan suke tarewa. Kina ganin rayuwa za ta iyo mana a can?" Murmushi Haula ta ce, "To ai Abujan wani bin suna ce, duk da masu kuɗin namu duk suna can, amma fa akwai unguwanni na talakawa inda zaka je ka zauna hankali kwance. Amma dole fa sai kayi sana'a, kuma na san ke dai ban da matsala da ke in dai kan sana'a ne. Zan kai ki na kuma baki jari. Akwai wata ƙawata da ke zaune a can tana da gida kuma haya ne take sawa a gidan. Zan kai ki insha Allah, ki shirya zuwa gobe mu je, dama ina da zuwa Abuja." Goduwa Zainaba ta fara yi mata babu gaggautawa, inda take faɗa mata tana da 'yan kuɗi da jarin da ba zai zamar mata matsala ba. "Duk da haka dai zan ƙara miki 'yan kuɗi. Ni fa nan da kika gani likafa ta buɗe ne. Nan da sati ma Dubai zan je da saro kaya." 'Yan dariya Zainaba ta ce, "Kar ki dai ba a hankali, kin dai kuma kiki aure." Sakin baki Haule ta ce, "O ni Haule, ke yanzu har kin ma manta ɗaya abin da miji ya miki wanda suka baro ki daga can, kike faɗin ni ne aure. Ba da Haule ba, ni kam sai na yi kuɗi." Kada kai Zainaba ta ce, "Haule kenan, halin ki na yadda na san ki bai canza ba, Kinan dai, amma halinki bai canza ba. To amma ina son ki sani, ba kowane namiji yake namijin hofi ba, akwai na kirki. Yanzu misali ki duba marigayi Usman, duk da dai ya aure ni ne ba dan yana sona ba, amma hakan bai sa ya wulaƙanta ni ba. Yana girmama ni kuma yana ganin mutunci na, sannan yana kulawa da ni daidai yadda ya kamata. To me mace take nema kuma gurin namiji bayan wannan? Ke dai kawai ki ta addu'a, sai ki ga Allah ya kawo nagari. Manta ke dai kin ji Zainaba, mazan nan ni tsoro suke bani, amma ta bakin naki Allah ya kawo nagarin, amin. Washe gari sammako suka raka na zuwa birnin tarayya Abuja. Ba su suka isa ba sai da aka kira sallar magariba. Kai tsaye gidan ƙawarta ta suka nufa wanda ke loko 10. Wasu madaidaitan gida da ke jere iri ɗaya nan suka shiga. Wata amshakiyar mata suka tarar a gidan wadda tana ganin su ta karɓe su hannu biyu kuma faram-faram. Duk da bata san da zuwan su ba, amma hakan bai hana ta ciyar da su da shayar da su ba. Bayan sun huta ne Haule ta zayyana mata abin da ke faruwa. Shiru ta da ta gama sauraron Haule ta ce, "To Haule, ni dai Zainaba yadda take yar uwarki, ni ma na ji ta a raina kamar yar uwa, amma wani hanzari ba gudu ba. Ni da kike gani na nan na daina harkar haya, dan na siyar da duk wani gida da kike ga san ina haya da shi, zan bar Abuja. Amma akwai wata hajiya da take neman mai aiki, dattijuwa, kuma za su baki gurin zama. Idan babu damuwa mu gwada mana. Ya kika gani cewa Haule?" Shiru Zainaba ta tana tunani kafin ta ce, "Kina ganin babu matsala da mutanen gidan? Kin ga ina da yarinya, babu wata matsala." Murmushi Hajji Aisha ta ce, "Ni dai bana tunanin akwai matsala. Dan Hajiya mutuniyar kirki ce, dan ni duk zamana a garin nan ban taba zama da mata wadda ta san darajar dan adam ba irin ta. Bana tunanin za ku samu wata matsala muddin kika riƙe gaskiya da amana, za ki ji daɗin ta. Kuma gidansu babban family house ne da ya ƙunshi zuri'arsu, kuma dukkan su mutane ne masu wayewa." Ba tare da fargaba ba Zainaba ta ce ta amince, wanda a take Hajji Aisha ta kira Hajiyar ta shaida mata ta samu mata mai aiki, inda Hajiyar ta ce ta kawo mata ita washe gari. Washe gari bayan sun yi karin kumallo, Hajji Aisha ta musu jagora zuwa gidan da Zainaba za ta yi aiki a nan cikin loko 10. Don a tamfatsetsen bakin gate ɗin gidan Zainaba ta tabbatar da su ɗin ƙauyawa ne. Mai gadi ne ya buɗe musu lokacin da ya shaida Hajji Aisha. Kalle-kalle Zainaba da Dina suka shiga yi ganin manyan gine-gine da ke cikin estate ɗin da ya ƙunshi dukkan family ɗin. "Mai kuɗi family house kenan," Hajji Aisha ta faɗa lokacin da ta faka motanta a space ɗin baki. "Lallai kan mai kuɗi," Zainaba ta ƙara tana mai jin ɗaɗɗar a cikin ranta. Ɓangaren da Hajji Aisha ta musu jagora suka nufa a tare. Wata yarinya ce ta fito hannunta ɗauke da waya tana latsawa tana wani yatsuni. A shekaru ba za ta wuce Dina ba, wanda hakan ya ba Dina da Zainaba mamaki don ko ba a faɗa musu ba ba wayar ta ne. Kallo ɗaya yarinyar ta musu ta ɗauke kai tana wani taunar cingom kamar wata karuwa. Wani yaro wanda zai iya finta a shekaru ɗaya ne ya fito yana mai faɗin, "Oh Widad, ke kullum sai kin ɓata ma mutum rai. I bet you don't want us to be late. Yanzu ai ɗin nan idan muka yi latti kin san me zai faru. Didn't I told you kar ki zo gidan nan, zan zo na same ki?" Yarfa hannunta tana mai cewa, "Azad, ba fa dole ba ne zuwa lesson ɗin nan, you can get the fuck out." Tana kai aya ta rabe ta gefen sa har tana buge Dina da ke gefen Zainaba a rakuɓe. Tsaki yaran da aka kira da Azad ya koma cikin gida. "Allah mai iko kawai," Zainaba ta faɗa a ranta, inda Hajji Aisha ta musu jagora cikin tamfatsetsen falon. Da sallama suka shiga cikin falon daga jagorancin Hajji Aisha. Yaron da suka tara a ƙofar shiga gurin ne kaɗai a falon. Zama Hajji Aisha ta ce, "Azad, Hajiya fa?" Kamar bai ji ta ba haka ya sai a karo na biyu da ta ƙara tambaya ne ya ce, "I thought you call when you fucking coming and no one asks you all to have a seat, but you all do without manners." Tsaki ya ja yana mai tashi a gurin. Bai kai ga fara takawa ba muryar dattijuwar da ke takowa daga kan seat ɗin cikin falon ta karaɗe da sautin da take cewa, "One step, Azad, just one step and I will make you regret being born." A cikin takunta irin na manyan mata ta tako a hankali har ta ƙaraso. Kallon su da wani irin banzan kallo kafin ta ce mishi, "On your knees." Babu musu ya abin da ta umarce sa, idanunsa cike fal da tsoro. "Kana hauka ba? Waɗannan sa'anninka ne, how dare you talk to them the way you just did? Ina jin tarbiyyar da na baka bai isa ba, yanzu ka fara ba su haƙuri har sai sun haƙura." Bai musu ba ya fara ba su haƙuri. Hajiya Aisha ce ta ce, "Hajiya, Allah ya wuce, babu komai, ai yaro ne." "Ai da cewa yaron kafin ki farga suke kwacewa. Will you get out of here? And wannan ya zama na ƙarshe da zan ƙara jin kayi ma wanda ya fi ka rashin da'a." Sumsum ya tashi a gurin yana mai hararan Dina wadda ta yi lakul a gefen Zainaba. A hakimta ta dawo da fara'ar fuskar ta gare su ta ce, "Hajji Aisha, barkanku da zuwa." Gaisawa suka yi cikin mutunci da girmamawa, inda Hajji Aisha ta gabatar mata da Zainaba. Cikin girma da arziki ta karɓi su kafin ta ce sharɗinta ba su da wani yawa, guda ɗaya ne, wanda shine ba ta son zirga-zirga idan Alhaji yana nan, kuma aikinta ba wani mai yawa ba ne ba.
Za ta na yin share-share ne na cikin gida da wanke-wanke, sannan za a bata ɗaki a sashen da masu aiki suke. Sannan ya zama ta shigo ta yi aikin ta very early, saboda ita tana da kishi akan mijinta. Don haka bata yadda wata mai aiki ta gitta ba in dai tana son su zauna lafiya, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa 'yan aikin ta ba su lasting. Sunkuya da kai Zainaba ta bayan ta gama jin dokokin Hajiya da kuma albashinta, wanda ba ta gaba tunanin zai kai hakan, ba ta taɓa tunanin zai kai hakan ba. Cikin ladabi da biyayya ta ce, "Insha Allah Hajiya, za ki same ni mai riƙon gaskiya da amana. Sannan in dai Alhaji ne, baki da damuwa a kansa, ba zan taɓa zama miki matsala ba ta nan ɓangaren." Dan murmushi Hajiyan ta ce, "Then the deal is sealed." Ba fahimtar abin da ta ce da Turanci Zainaba ta yi ba, amma a yanayin fuskar Hajiyan ya nuna mata ta karɓe ta. Bayan sun sallama da Haula da Hajji Aisha ne, wata jituwar mai aiki wadda za ta fi Zainaba ta musu jagora zuwa ɗakin su, da zummar washe gari za ta fara aiki. Ɗakuna ne guda huɗu a jeru wanda yake ɗauke da masu aiki sashina huɗu da ke cikin gidan. Kallon ɗakin Zainaba take cike da mamaki, wai ɗaki ne na masu aiki. Gadaje ne wanda za su ci mutum biyu har da space. Aje jakansu Zainaba ta yi a gefe. "A'a, ga wardrobe ɗin da za ku na sa kayan ku," cewa matar da ta rako su tana mai ƙarasawa gaban wardrobe ɗin. Babu musu Zainaba ta ɗauki jakarsu ta saka a ciki ba tare da ta tsaya cirewa ba. Dan duka duka kayan nasu nawa ma suke. "Nan ne ɗakin mu, ni suna na Kaltume, kuma ni ce babbar mai aiki a gidan nan. Shekara ta 15 ina aiki a gidan nan. Ni mai aikin sashen Hajiya Fattu ce a da, wato wadda zaki na ma aiki kenan. A yanzu kuma ni ce mai saita masu aikin gidan, wato ni ce mai sa kowa ya tafi gurin aikinsa akan lokaci. Hajiya Fatu ita ce Hajiya ta biyu a cikin gidan Alhaji Salihu mai kuɗi, wato matar Alhaji Kabir, wanda shine ɗansa na biyu, yaransa uku. Azad shine babba, sai Mubarak da yake binsa, sai autarsa Hajara, ana kiranta Farhana. Dan sunan Hajiya babba kwata-kwata ta ci, wato Hajiya mahaifiyar Alhaji Kabir. Hajiya Fatu na da kirki sosai. Amma guri ɗaya za ku samu matsala, shine idan ta ga kina hulɗa da mijinta, dan tana da zafin kishi sosai da sosai akan mijinta. Gidan da ke can gefe da na Hajiya Fatu gidan Alhaji Ibrahim ne, wanda shine babban ɗa a zuri'ar ta Alhaji Salihu. Shi ma matarsa ɗaya, tunda mutane kan ce al'adar gidan ce auren mace ɗaya. Amma fa sai macen da kake masifar so gudun cutarwa. A cewar mutane, mahaifin nasu ya fi amincewa da auren mace ɗaya saboda gudun rashin adalci. Amma hakan bai sa ya hana ka ƙarawa ba idan za ka yi adalci, wanda babu wanda ya ƙara ɗin dan tunanin yaran nasa ɗaya da nasa. Hajiya Mardiya ita ce matar Alhaji Ibrahim, wanda su ma yaran su uku. Babban shine Benyamin, wanda ba ma ya ƙasar gaba ɗaya. Dan tun yana da shekara 10 yake ƙasar ƙetare gidan antinsa, inda nan yake karatunsa, yanzu shekara 9 zuwa 10 kenan. Sai ya kanwarsa Isan, sai mai bi mata Abubakar, wanda shine wurin tsarar Azad. Sai ɗaya ɓangaren da yake yamma da gidan Alhaji Ibrahim, wanda yake gidan ƙaninsu kuma autansa Alhaji Mamman. Matarsa ɗaya Hajiya Muna. Basu wani daɗe sosai da aure ba, dan duka duka ba su fi shekara 5 ba. Sannan Allah bai ba su haihuwa da wuri ba. Diyarsu ɗaya Habiba, yarinya 'yar shekara 3. Sai sashen baki, wanda sautari Hajiya Karama ce ke yawan sauka cikinsa. Yarinyar ɗan uwa Alhaji Salisu ne da ya raina tun yarinta. Marainiya ce uwa da uba, ita ce Binyamin yake hannunta. Sai sashen da ya fi ko ina girma, wato sashen Alhaji Babba da matarsa Hajjo, iyayen gidan kenan. Kowane sashe da na lissafa miki yana da mahadima biyu. Don Allah Zainaba, ki kiyaye yadda zaki zauna lafiya, saboda zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kar ki bari wani abu ya haɗa ki da Hajiya Fatu ta ɓangaren mijinta. Ya sunan yarinyanki? Ina ta surutu ban tambaya ba. Dina, sunana Dina, Mama Kaltu. Dariya jin daɗin sunan da Dina ta kira ta ta ce, "Yarinya mai hankali, Allah ya miki albarka. Yarki na da natsuwa." Ta mai da maganan kan Zainaba. Yaran gidan Binyamin kawai ne baya kiran sunana, amma kowa Kaltuma, ba su duba girmana, kuma iyayensu ba su hana su. Tun abin na damuna ya dawo ya daina, dan na fahimci matsayina na mai aiki ne. Sannan mene dan sun ce min Kaltume, tunda dai iyayensu ma na mutunta mu. Ke dai Allah ya ba mu kowa rabansa na alheri. Amin, suka faɗa a tare. A hankali suka fara gudanar da rayuwarsu cikin gidan mai kuɗi. Sosai Zainab ke takan tsantsan wurin ganin ta kiyaye abin da Hajiya Fatu ba ta so, wato kula mata miji. Yau ma kamar kullum, bayan ta gama aikace aikacenta ta fita a ɗakin nan zuwa cin abincin rana. Bata tarar da Dina a ɗakin su ba, sannan babu Mama Kaltu. Bata shiga ba, ta fara neman Dina a cikin tamfatsetsen gidan da in baka san kansa ba sai ka ɓata. A can babban basketball field ɗin da ke cikin gidan ta hango ta zaune kan swing. Ƙarasawa gare ta tana mai sakin ajiyar zuciya. Zama ta gefenta ta ce, "Dinan mami, nan kika zo kika zauna? Ashe mami ke can tana ta faman neman ki. Taso mu je mu ci abinci ko?" Kallon Zainaba ce da wata irin fuskar tausayi kafin ta sa kuka ta ce, "Mami, Don Allah ki sa ni a makaranta. Yau baki ga wulakancin da yaron Hajiya Fati ya mun ba gaban abokansa, har da ce min jahila. Kuma mami ya dinga zagina da turanci, no set kawai na ɗauka a ciki. Dan shiru Zainab ta tana mai jin takaicin yaron, don ta kula duk yaran gidan yana kan gaba wajen fitsara da rashin ta ido. A haka kuma mahaifiyarsa na kallo. Takan tsawatar masa, amma fa idan ita kaɗai ba ta yarda wani abu wani ya tsawatar masa ba. Shafa kanta Zainab ta ce, "Wannan ne kaɗai matsalar ki?" Kaɗa kai ta ce, "Eh mami." "To kar ki damu, insha Allahu zan saki makaranta." Haka kuwa aka yi, da yarda uwar ɗakin da ta samu wata makaranta mai ɗan kyau ta gwamnati da saka ta, dan ƙarfinta kenan a yanzu. Haka nan Dina ta fara zuwa makarantar ba tare da ta damu da irin cin kashin da su Azad suke mata ba. Kamar kullum Zainab ta tashi da safe da taimakon Mama Kaltu. Gefenta ta ga babu Dina, wanda ya tabbatar mata da ta shiga bayi ne. Bayan lokaci kankani sai ga Dina ta fito tana rawar ɗari. Kallai da take karkarwa Zainab ta ce, "Ke kam Dina, baki jin magana, na ce miki ki daina wankan sassafen nan. Wane ma zai gane baki wanka ba idan kika yi kwaskwarima ɗinki kika tafi makaranta?" Zama Dina ce tana shafa mai ta ce, "Mami, har duban wanda bai yi wanka ba fa ake. Ni kan bana son a min wulakanci kan abin da na fi ƙarfin sa, gwanda kawai ne wanka na, ko Mama Kaltu?" Murmushi Mama Kaltu tana mai jin san Dina har ranta ta ce, "Wannan haka yake Dina. Ki wankan ki amma fa da ruwa mai zafi." Haka Zainaba ta shiga bayi ta bar su suna yi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu cikin kwanciyar hankali a cikin gidan nan mai kuɗi. Tunda Dina ta fara makaranta ya zama babu mai ganin ta, dan daga boko tana tashi abinci kawai take dawowa ta ci ta wuce Islamiyya. Da result ɗin Dina da zai fito abin alfaharin Zainaba ne. Tana jin daɗi sosai a wani ɓangaren, kuma tana jin ranta da ma za ta samu wadataccen kuɗi da za ta saka Dina a makarantar kuɗi, ko da ta ƙaramin kuɗi ce. Ranar suna zaune suna hira da Kaltu take tambayar ta inda za ta samu makaranta mai ƙaramin kuɗi. "Aji uku take na JS yanzu ko?" Eh, Zainaba ta bata amsa tana jinjina waya, yanzu sun kusa shekara 2 a gidan. Dafa ta Kaltu sai ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Alhaji Babba yana ba ma yara huɗu su kola a babban makarantarsa da ke cikin garin nan. Makarantar da ta yi fice kuma ta ƙunshi shahararrun yaran masu hannu da shuni. Amma akwai masu hannun jari cikin makarantar, waɗanda su ma akwai yaran su a makarantar, cikin su kuwa har da abokan masu gidan. Makarantar ta wuce dukkanin tunanin mutum wajen haɗuwa. Sannan malaman da ke koyarwa da su jigajigan masu jan kunne ne. Na san Dina na da ƙoƙari, to amma ta ƙara ta ci na farko a junior exam ɗinsu, insha Allahu ni kuma zan shiga na mahajjo magana. Dina za ta samu shiga cikin wannan shahararriyar makarantar ta Orchid High School, where Dina's new life began, Orchid High School." To masu sauraro, anan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.